Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mafarki wanda yake na gaskiya ya kasu rabo biyu, kamar yadda Muhammad ibn Sirin a cikin littafinsa Tafsir Alam a muqaddima shafi na 6 yake bayani akai. Ya ce lallai mafarki na gaskiya kasu kashi biyu. Akwai mafarkin da akan fassara shi zahiri, baya buƙatar fassara. Mafarki ne an yi shi na gaskiya kuma ya tabbata yadda aka yi shi, baya buƙatar fassara ko wani lura da wani abu wanda za a lura da shi a ce kaza ake nufi. Wasu misalai da aka kawo. Akwai kuma ɓangare na biyu, shi kuma shi lamiri ne, ya riga ya ɓoyu, sai an je an samu masanan usulu na fassara mafarki za su ce ai kaza ake nufi. Misali annabawa ne ko sahabbai ne, in babu su a samu tabi'ai da tabi'i tabi'ina, har a zo a gangaro wajen waliyai, a gangaro wajen malamai, haka nan 'yan kuci mu har ya zuwa almajirai iri irinmu wanda muke da ta'abiri a cikin wannan fannin, ko a ce wanda suke da bincike a kullum a cikin wannan fannin. Aka same su, su kuma za su gane lamirin mafarkin me yake nufi. Saboda abin da ya sa fa'idoji da muke son mu ba da a nan, shi mafarki akwai wanda za ka same shi yana da bambancin ɗabi'arsa a lokacin zafi, akwai kuma mafarkin da za a gani yana da bambancin ɗabi'arsa a lokacin sanyi. Kakan ji wasu suna cewa a shi mafarki misali lokacin sanyi ba ya da wani watan ƙarfi. Eh, gaskiya haka ne, amma abin da ake nufi a nan, a doron duniyan nan mafi yawa itace haka da ganyayyaki da wasu tsirrai da wasu kamar watan kamar za a ce dabbobi da ƙwari da sauransu, duk mala'iku suke kula da su. To ganyayyakin itatuwa a lokacin da ake sanyi zuba suke yi. Wannan zubar ita take kawo sai ka gani mala'iku sun ragu a doron duniya, su kuma aljanu su mai yiwuwa su ƙaru. Wannan shi yasa kawai ake ganin lokacin sanyi mafarki baya da ƙarfi, amma akwai masu ƙarfi daga ciki. Abin da yake kawo ƙarfin mafarki shine ya zamanto mutum yana da faɗin gaskiya, yana aikata gaskiya, yana cin abu na halak, to zai iya mafarki na gaskiya. Kuma ko a cikin mafarki magana takan iya tabbata, ko akai mai magana ko wani mai mafarki. Wannan shine kawai. Sannan misali akwai ɗabi'o'i na wurare, misali saboda yanayin addinai ko al'ada ko kuma yanayin watan yankuna ko a ce ɓangarori na duniya ko ƙasashe, da akan samu bambanci saboda yanayin ɗabi'a da al'ada da addini. To shi ma wannan yakan iya jawo a samu mafarki an samu watan bambancinsa tsakanin jama'a. Saboda haka akwai tsakanin sanyi da zafi akan samu bambancin ɗabi'a saboda wasu dalilai. Misali kaman itace, kaman dabino, kaman kogi, kaman wuta, kamar tufafi, kaman gidaje, kaman macizai, kamar kunama. Wa'innan a lokacin zafi da sanyi akan samu bambance-bambancen ɗabi'unsu. Haka kuma kamar dabbobi ma, kaman kare yana da ɗabi'a guda shida, wadda guda uku za a ga ɗabi'a ce ta annabawa da manyan bayin Allah. Ɗabi'a guda uku kuma za a ga ɗabi'o'i ne na fasikai, azzalumai, wanda kuma kafirai wanda ba su tsoron Allah. Ɗabi'unsa guda uku wanda suke na manyan bayin Allah shine misali za a ga kare yana da amana, ko da duk girman jiha ko gari ko komin girmansa, komin yawan jama'ansa, ko a ce duk mutanen Kano miliyan 15 da ake da su za su koma gefe, mai karen talaka ya koma gefe, in ya kira shi suka kira shi wajensa zai zo. To saboda haka yana da amana. Wannan ɗabi'a ce ta annabawa, ɗabi'a ce da ta Manyan bayin Allah wanda suke bi ma annabawa shine sahabbai da kuma tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Ɗabi'a ta farko kenan. Ɗabi'a ta biyu, sannan yana da matuƙar haƙurin yunwa. Wannan shi ma ɗabi'a ce ta manyan bayin Allah, yawan azumi na Litinin da Alhamis, ko kuma yawan azumi da suke wasu ma suna tsallake rana ɗaiɗai kamar azumin Annabi Dawuda. Sannan bayan wannan, alama ce da ke nuna mutum yana da haƙuri in yi haƙurin yunwa. Wannan ma kaga duk dai yana daga cikin ɗabi'a mai kyau. Sannan abu na uku, ɗabi'a mai kyau da yake da ita, bai cika bacci ba. Manyan bayin Allah ba sa yawan bacci in dare ya yi, masu nafilfili na yi, masu salatin annabi na yi, masu istighfari na yi, masu hailala na yi. To wannan shine abin da malamai suka ce ɗabi'arsa guda uku wanda ɗabi'a ce ta annabawa. Sannan ɗabi'arsa guda uku ta fasikai, kafirai wanda ba su tsoron Allah shine watan rashin kunya, baya da kunya. In yana tarawa da iyalinsa ko a ce matarsa, sai ka ga yana ta ƙaraji, yana ihu, har ya kasance ma ka ji ka kasa gane da shi da matar wane ne, saboda tsabar baya da kunya. Ɗabi'a kenan wadda ba ta da kyau. Ɗabi'a kenan wadda ba ta da kyau. Ɗabi'a kenan wadda ba ta da kyau wadda take lallai wannan ɗabi'a duk mai yin ta to lallai ba a sa shi daga cikin mutane masu daraja, masu ƙima. Sannan ɗabi'a ta biyu mara kyau, baya son baƙi. Wannan ma shi yasa malamai da dama suke ganin sirrin da yasa Allah ya sa kar a ci shi. Mutumin da yake wulaƙanta baƙo, wataran ko annabi ya je zai wulaƙanta shi. Sannan ɗabi'arsa ta uku mara kyau, ƙazami ne, wanda za a gani kashi abuna, watan kamar idan watan wani mushe ya mutu ko mushen jaki ya kai kwana wajen 7, zai duma dogon bakinsa ya ta tsotso, watan wannan tsutsotsin yana shanyewa. Saboda haka baya da watan kamar tsafta, shi ƙazami ne. Saboda haka wannan ɗabi'o'i na dabbobi da sauransu da ake samu, ana samun bambancin su a lokacin zafi da lokacin sanyi. Sannan akwai ɗabi'ar abin da shi kawai iya dare yake fitowa, kamar rana, kamar taurari, kamar wata, iya dare suke fitowa. In sun fito da rana za a ga rana ta disashe su. Akwai kuma abin da iya rana yake fitowa, kamar rana ɗin da aka yi magana, watan wanda idan dare yayi sai ga ita ma an rasa inda take, ta disashe. Kamar fitila, kamar haske, shi kuma duhu iya dare za a gani ana samu. Kamar a ci balbal, kamar wannan ake ce masa, wannan tsuntsun gashi nan suna ganin shi ma iya dare yake ainihin yin kiwonsa, wanda mafi yawa mutane malamai suna magana a kansa. Yana da kamanceceniya da mutane ta ɓangarori da dama. Yakan yi ainihin haila, sannan kuma baya gani da rana, sai da daddare yake gani, kamar yadda suna kiran shi kafash da Turanci. Da Larabci kamar yadda ake kiransa kafash, shine kamar za a iya cewa jemage kenan da Hausa. To misalai irin wannan suna nan, ana samun bambancin zamuna, ana samun bambancin garurruka, ana samun bambancin yanayi wanda lallai yakan kawo akan samu bambancin fassara. Kuma huska biyu ne, akwai abin da yake.